Na farko da akwai yaro na ne, amma kuma yau da gobe ta sa ya zama mai gida.
Alhamdulillah.
Shi ne Alhaji Munzali Garba Shaba. Sannan a iyayen gidana na waje kuma ina da Mai Bade, Sarkin Bade. Sannan ina da Maji Daɗin Bade. Idan na tafi Kebbi kuma ina da Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari, Sardaunan Bagudo, Santurakin Koko. To waɗannan iyayen gidana ne wanda ba zan manta da su ba. A nan kuma cikin birnin Kano ina da Ambassador Ahmad Tahir. Ina da Professor Abdulrashid Garba wanda ba zan manta da shi ba a rayuwa. To waɗannan iyayen gidana ne, sai kuma 'yan matasa waɗanda suke ɗan tattaimaka mana gurin waɗansu abubuwa, duk da dai sun same mu a masana'antar, to su ma ba za mu manta da yadda suke mana ba, kamar a Abdul Ahmad Mai Kwashewa, yana ba mu kulawa sosai, kamar kuma a Kabutu Rarara, shi ma yana ba mu kulawa. Sannan sai kuma a yanzu shine shugaba kuma jagora a cikin hukumar tace fina-finai, shine Ismaila Afakallah. To waɗannan gaskiyar zance suna ba ni kulawa a duk lokacin da wata buƙata ta sa na riske su. Saboda haka ina godiya gare su, ina daɗa maimaita godiya ta gare su. To sannan kuma da akwai waɗansu waɗanda na san suna da yawa, ba zai yiwu a kawo sunayensu ba tunda ba wani zama ne aka yi na cewa sai an farfaɗi kowa da kowa ba. To ina matuƙar godiya. Allah ya saka da alheri. Wannan kuma gidan TV, Allah ya daɗa ɗaukaka shi. Na gode.
To masu kallon mu da sauraron mu, shirin mu kenan na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba daga tashar Bandar Hausa TV. Da haka yau dai kun ji mu da babban bakon namu, wato Kame Ni Ma Na Taɓa, wanda kuma da kuka sani da Ɗan Azumi Baba ce ɗiyar 'yan gurasa, wanda ya littattafai da dama a baya. Wasu sun karanta littattafansa, wasu kuma yanzu suna ganin hirar za su ce au dama shi ne, domin kowa Kame yake faɗa, ba a san wanne ne daga ciki ba kuma. Yau to gashi mun nuna muku a cikin shirinmu na An Kaji Wane Ba Banza Ba. Da haka mun gode, mun gode masu kallon mu da sauraron mu. A kasance da tashar Bandar Hausa TV a koda yaushe. Ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa. Mun gode, sai wani shirin na nan gaba, sai an jima.
A nan ne kuma za ku ji yadda aka yi aka kafa masana'antar fim daga harkar rubuce-rubucen littattafai. Mu haɗu a gaba. Bisalam.
Siye ake da kuɗi, balantana ce in ya ƙare ma zan siyo wani.
To Allah na tuba, yanzu yadda Kame ya suna, ko gashin kaina ne ya ringa zama dala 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 dala, ai ba zan iya siye ba.
Wallahi haka ne baba.
Amma lokaci ɗaya Allah ya ce na yadda da sunan Kamaya akan Ɗan Azumi Baba.
Gaskiya ne.
Kuma Kamaya nan ta mamaye.
Gaskiya ne.
Ba ni da abin da zan wa Allah sai godiya, sannan kuma zan gode wa marubutan Daɗin Kowa da ragowar ma'aikatansu da shi da ita kanta gidan talabijin ɗin ta Arewa 24. Domin kuwa sun mai da ni mutum kuma na ji daɗi.
Gaskiya ne baba.
Musu addu'a Allah ya daɗo ci gaba, su ma Allah ya sa su gama lafiya.
Amin, amin.
Yadda duk suka yi mana, Ubangiji su ma ya yi musu.
Amin, amin. Su ma ɗaukaka Allah ya ba su. To mun gode baba sosai. Yanzu masu kallon ka za su so ka ƙara gaya musu sunan naka.
Sunan dai shine Ɗan Azumi Baba ce ɗaya 'yan gurasa.
Wanda aka sani da Awon Igiya kenan.
Wannan kuma ai haƙƙin mallaka ne na Arewa, ba zan ce ba.
Gaskiya ne, tunda ba sunanka, ga sunanka dai kai fa ka faɗa.
Yawa, amma dai an ga fuskar Wane ne.
An san waye ma. Gaskiya dai ba sai ka ce ma wane ba ne, an sani, ana gani za a ce la wane ne ma a shi.
Yi mana.
To mun gode sosai baba. Allah ƙara girma tare da ɗaukaka da basira.
Bye bye masoya.
Mun gode sosai baba.
Na gode.
Tarbiya na da kyau, rashi na tarbiya na da muni. Duba.
Ɗansa ne, amma yana wahalar da shi.
Bismillah, bisa ɗaura sun da bakin bismillah, baba ina kwana.
Lafiya, ya gari, ya kwana biyu.
Wai mai isa kullum ba ka da abokai sai mata? Yau ka shigo min da wannan tago, gobe ka shigo min da wannan rukuni. Kai, ni na rasa wai mai na haifa ne na yanzu kai.
Baba, jinsi biyu ka haifa, sai haƙuri. Rabin ku, rabin mu.
To baba, ya aka iya da mutum da mun riga mun zo? Ina za a ɗauke mu a miyar da mu?
Yo to ni wallahi tallahi da an san ma haka za a yi mun. Ai kwara tun farko da aka samu ciki na yau da ba sai a zubar ba. To amma baba ka yi haƙuri, za a gyara.
Kai, ku tashi mu shiga da
Tarbiyya na da kyau, rashi na tarbiyya na da muni. Duba ɗansa ne, amma yana wahalar da shi.
Amin alaikum salam. A'a.
Baba, ina kwana?
Lafiya lau.
Budurwa, babansa yana tafi shi da shi.
Lafiya. Yanzu ko kai fa dan Allah. Ai yanzu waɗannan abokan naka maza duk wanda ya gan ku ai kaga ba wani jan magana. Amma da kullum kana tare da 'yan mata kamar wani na mamajo.
Wallahi Allah ya shirye mu.
Yawwa, to alhamdulillah.
Duba ɗansa ne, amma yana wahalar da shi.
Amma da kai kullum gagar gagar tare da mata kamar na mamajo.
A'a baba.
Na'am.
An je in siyo musu lemu.
To.
Abokan nawa sai su
A zo bari, ai tun da ka ji magana bari in ɗan.
Eh wallahi mun ji Allah ya shirye mu.
Wallahi Allah. In ga 500 ka siyo musu lemo kai ma sai ka siyo kaji.
To an gode baba. To an gode.
Ba ai haka ya fi.
Tarbiyya na da kyau.
Kullum tare da 'yan mata ni na rasa mai na haifa, mace ko namiji.
Na da muni. Duba ɗansa ne, amma yana wahalar da shi. Ya mai da kansa ‘yar budurwa, babansa yana tafi shi da shi. A gidansu mata yake tattarawa, har da ba sa ya kai. Tarbiyya na da kyau, rashi na tarbiyya na da muni. Duba ɗansa ne, amma yana wahalar da shi. Ya mai da kansa ‘yar budurwa, babansa yana tafi shi da shi. A gidansu mata yake tattarawa, har da wasa ya kai.
Salamu alaikum. Baba, na dawo.
Tarbiyya na da kyau, rashi na tarbiyya na da muni.
Ko za ka san
Duba ɗansa ne, amma yana wahalar da shi. Ya mai da kansa ‘yar budurwa, babansa yana tafi shi da shi. A gidansu mata yake tattarawa, har da ba sa ya kai. Tarbiyya na da kyau, rashi na tarbiyya na da muni.